أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau a daidai wannan lokaci muna ɗauke muku da fassarar mafarkin hamma. A shi hamma a mafarki fasikanci ne kuma aikin shaiɗan ne, kamar dai raye-raye da jinkirin sallah da makamantansu. Sannan sau da yawa yakan zama yayewan halin mutum, wato wani hali da mutum yake ciki ya wuce, ko dai hali mai kyau ya wuce, ko a'a hali gurɓatacce mai kyau ya zo. Yakan kuma iya zama rashin lafiya da ainihin ba zai warke ba, wato mai shi ba zai warke daga wannan rashin lafiya ba. Allah shi kiyaye mu. Shi hamma a mafarkin budurwa yana nuni ne da jinkirin abin da take nema, wato ko saurari jinkiri ko sauraron abin da take nema. Idan mace budurwa ta zamo tana neman ainihin manemin aure, sai ta yi mafarkin tana hamma, to wannan yana nuni da zai jinkirtu, ba zai zo da wuri ba. Sannan hamma a mafarkinta yana iya nuni da yayewa ko gushewan abin da ba ta son ya gushe. Hamma a mafarkin matar aure yana nuni ne da wahalu ko rashin lafiya. Idan matar aure ta yi mafarki tana hamma kuma tana hamman da yawa, to wannan tana fama da tsananin tuntuntuni mai sanya damuwa. Kuma yin hamma da yawa a mafarkin matar aure yana nuni ne da ainihin wani baƙin ciki wanda yake damunta da ba za ta iya faɗa wa kowa ba. Allah shi kiyaye mu. Amma idan mai mafarki ya ga yana hamma sai dai yana sanya hannu domin rufe bakinsa, to wannan kuma ƙoƙari ne da kuma ainihin kiyaye sirri nashi shi mai mafarkin. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. A fassara kenan daga littafin Ta'dilul Anam fi Ta'biril Manam na Sheikh Abdul Ganiyu Annabalasi. Muna sauraron tambayoyinku a sashenmu na comment, da sannu za mu amsa muku su insha Allahu a rubuce ko kuma mu yi muku bidiyon su. A daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.